Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Ashe kadai addinin da Ubangiji Ta'ala ya yarda a yi masa bauta a cikinsa shine addinin Musulunci. Duk mutumin da ya kama wani addini da ba addinin Musulunci ba, to wallahi ya kama kumfa, ya kama kumfa. Kuma fa amma zabadu fa yadhhabu jufa'a, kumfa kuma tafiya yake, sai an neme shi an rasa. Shi yasa za su kashe dukiya su hidima zuwa ga wannan addinin, in dai ba addinin Musulunci ba ne, sai ka samu addinin har ila yau bai da ruhi. Yanzu duk sauran addinai a duniya, masu bautan gumaka ne, Kiristoci ne, Yahudawa ne, masu bautan rana ko wata ko sauran ababe ne, maguzanci ne, hatta masu bautan son zuciyarsu, gaba ɗayansu babu ɗaya daga cikinsu wanda yake baya cikin shakku. Kowannensu a cikin shakku yake dangane da addininsa. Amma mai yin addinin Musulunci shi ke yi da yaƙini. Shi yasa da wuya ka samu masu shiga addinin Musulunci sun fita. Da wuyan gaske kaga mutum ya shiga addinin Musulunci ya fita. Sannan a cikin addinin Musulunci, duk mutumin da bai riki sunna ba, to shi ma za ka samu yana cikin shakku. Wanda ya riki sunna shi ke kan yaƙini. Shi yasa duk wanda ya riki sunna baya fita. Ba a taɓa samun wani ahlus sunna ya fita ya koma ahlul bid'a. Amma yan bid'a da ke tururuwa su dawo sunna, nawa ake samu? Da dama. Kafiran da ake samu suke musulunta, nawa ake samu a duk shekara? Adadi ne masu ɗimbin yawa. Shi yasa hatta masu ƙididdiga na yau da kullum suna cewa babu addinin da ke haɓaka a ƙasar Amerika kamar wutan gobara irin addinin Musulunci a yanzu. Shi ne kadai ake fita a shigo cikinsa, amma shi babu wani wanda ke fita daga cikin shi ya koma wani addini wanda ba shi ba. A ƙasar Ingila, shekaru 7 da suka wuce, an yi gwanjon coci 50, guda 27 musulmi suka saya. Masu bautan sun yi sun kare. Fasto tun yana da jama'a har jama'a sun kare, ya rage daga shi sai matarsa da yayansa, sai ya sa cocin a kasuwa. Duk coci ga suna a ofishin dillalai. Yadda ka san ake tallan two bedroom flat, ake tallan floti, to haka kuma ake tallan coci a sauran ƙasa. Wane masallaci ne a garin da yake na musulmi ba tare da an ci su da yaƙi ba aka sashi a kasuwa? Saboda jama'an su sun kare, saboda jama'an sun fita. Addini kadai kenan da Ubangiji Ta'ala ya yadda a yi masa bauta a cikinsa. Wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu. Duk mutumin da ya riki wani abu wanda ba addinin Musulunci ba ya ce da shi zai bauta, to wallahi Allah ma ba zai karɓa ba. Sannan kuma yana wahal da kansa. Shi yasa kamar yadda muka faɗa a baya, zaka ga mafi yawa masu addinai sukan canza wato addinin nasu daga wuri zuwa wuri, daga yanayi zuwa yanayi. Sai ka ga mutum ɗaya ya canza coci shida, biyar ko 10 a shekara. Ya je nan ya ga alamar 419 ne, ya je nan ya ga alamar abun akwai wasa da hankali, yana gani in ya koma gaba ɗaya sai ga ƙarerake ne. Wani ma wallahi komawa yake koma kasuwanci shi, kuma ko ranar Lahadi sai ya rufe ƙofa ɗaya, sai ya buɗe ƙofa ɗaya. Dan min shi yanzu ya bari, dan ya gane duk abin kawai yan dabaru ne, dabaru ne. Shi yasa har ta gwamnatin ƙasa ta gane cewa addinin Musulunci shine addini na gaskiya. Ka kula, hatta hukumomin wutar lantarki suna da wani yarjejeniya na musamman da suke ɗaga wa masallatai a kafa, ba sa karɓan kuɗi a cikinsu. To amma ba sa ɗaga wa coci kafa, me yasa? Saboda kamfani ne, kamfani ne. Da haka dukkanin musulmi su kula da wannan da kyau. Idan kana kan addinin Musulunci, riƙe musuluncin ka gam, sannan kuma ka tabbatar da ka yi shi a bisa ilimi. Wallahi kana kan turba na gaskiya. Inna hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikina. Wannan shine tafarkin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili. Da haka ana buƙatar musulmi ya tsaya akan addinin Musulunci. Shine addinul ladhi irtada Allahu lana, addinin da Ubangiji Ta'ala ya yarda mana mu din mu yi. Allah ya ce to idan kuka yi imani, kuka yi aiki nagari, yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, zai tabbatar wa mutane addinin su wadda Ubangiji Ta'ala.